بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Zulqa'da shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Mayu shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da wannan karatu na littafin Masailul Jahiliya, ma'ana sharh Masailul Jahiliya, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma muna cikin matsala ce ta 82. Wannan matsala abin da take yin nuni shine wato yin lalibe da yin riko da wato yin amfani da fitullu a kaburbura, wato samar da fitullu a cikin kaburbura. Wannan wata hanya ce da za ta iya kaiwa ga shirka. Ba wai an ce in an sa fitilu a cikin makabarta an yi shirka ba, amma an zo da hanyar da a gaba za ta iya sawa a yi shirka, za ta iya kaiwa ga a yi shirka. Wannan shi ne abin da muka so makarantawa a jiya, muka tsaya a shafi na 230 daidai, yau kuma za mu tashi 231. Malam yake ci gaba da cewa wato bayani akan tsinuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu ziyartar kaburbura daga cikin mata. An halatta an kuma kwadaitar da cewa maza na wannan al'umma su ziyarci makabarta domin tana tunatar da su lahira. Kuma akwai tanaje-tanajen abubuwa da aka yi na shari'a wanda idan an yi ziyara zuwa makabartan za a yi. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci makabarta da umarnin Allah, kuma yayi addu'a ga ƴan uwan shi da suka gabace shi daga cikin sahabbai. Manzon Allah ya yi haka. Asali ma har da daddare ya ji makabartan yayi addu'a ga ainihin wato ɗan uwan shi, sahabbai shi. Sannan kuma manzon Allah ya ba da umarnin cewa ku ziyarci makabarta domin tana tunatar da ku lahira. Daga cikin abin da manzon Allah ya karantar, idan an tafi zuwa makabarta za a ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Bayan yin sallama ga wayannan gidaje na mu'minai da suke zaune a cikin wato makabarta, sannan kuma sai ka tunatar da kanka lahira na mai kana mai cewa mu ma muna nan tafi. Wannan sallamar da kai za ta iske wayannan da kai wa sallama, kuma wannan magana da ka faɗi tunatar da kai kanka lahira ne, wato yin haka ɗin. Sannan kuma wato idan kana da wanda yake mamaci kamar uba ko ɗan uwa ko mata, idan kai ziyara sun san da ka kawo ziyara. Kuma kamar yadda mai rai ke so a kawo mai ziyara, haka shi ma mamaci yana so da a kawo mishi ziyara. To abubuwan ne da aka yarda da a yi a makabarta ɗin ne, za a ziyarci makabartan, amma wanda za su yi ziyarar su zama maza. Sannan kuma za a yi ma mamacin addu'a idan an kai ziyara. Sannan kuma za a yi sallama a lokacin da mutum ya taho makabartan zai yi sallama. Wannan shi ne abubuwan da aka yi tanaji a taƙaice. Tsinuwar da manzon Allah ya yi wa mata na wannan al'umma masu ziyartar wato kaburbura ko makabarta yana nuna mana cewa wannan haramun ne ga su mata da su ziyara a makabarta. Ziyara zuwa makabarta abu ne da yake banci maza. Shi kuma wannan tsinuwa da aka yi ya nuna mana idan mace ta kai ziyara makabarta ta aikata laifi daga cikin laifuka masu girma wanda ake ce musu kaba'irul zunub. Wannan bayani kenan da muka yi a jiya. Yau kuma a shafin 231 muke cewa wala ana sallallahu alaihi wasallam almutakhidina alaiha almasajid. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya tsine ma wa'anda suka riki makabartu masallatai. Su waye kenan?
Ay alladhina yataharrauna as-salata inda, su ne masu yin kirdadan sallah a makabartu. Aw yabnuna alaiha al-masajid, ko kuma inda kabari yake su zo su gina masallaci a gurin, alhalin kabari ne. Ko kuma bayan an yi masallaci a zo a haka a kunne mamaci ciki. Wa hada ashaddu, wannan ya fi tsanani. Aw alladhina yunawwiruna, ko masu sanya makabarta wato fitila su haskaka wurin, lianna hada wasilatun ila shirki, domin yin haka abu ne da ke iya kaiwa zuwa ga shirka, tsani ne zuwa ga shirka. Bi an tu'bada hadhihi al-qubur, da abota mu wayannan kaburbura, wa tud'a, a kira su domin su biya bukatu, domin su yaye wato abin da ya shafi bayi, domin su biya bukatu, min dunillahi azza wa jalla, a manta da Allah wanda ya buwa ya girmama. To fal quburu tutraku, kaburbura ana barin su ne kama kanat, kaman yanda kama kanat quburu sahaba fi ahli nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda kaburbura na sahabbai sai kasance zamanin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. La tusratu, ba a sa musu fitila, wala yubna alaiha dunya, ba a yi wani gine-gine a cikin su, wa inna ma tutraku, ana barin su ne kama hiya ala haliha, kaman yanda suke a ranar da aka binne mamaci, akan yanda suke. Mun gane ko? Wa turfa'u min turabiha 'ala al-ardi qadra shibrin faqat, ana iya daga su daga ainihin wato ƙasar su da aka tono daga ƙasa gwargwadon wato taƙa guda. Ma'ana kenan wannan shine taƙa guda, kar su wuce haka, gwargwadon taƙa guda, an riga an rufe, to kar su wuce haka in an gwada. Wannan shine abin da ya tabbata wanda ake yi. Wa yudawu alaiha nasa'ib, za a iya kafa wasu abu a sa litu'rafa annaha qubur, dan a gane cewa wayannan kaburbura ne. Ma'ana za a kafa irin kaman itace haka dan a gane nan kabari ne. Wala yuzalu ala zalika, ba za a yi kari a haka ba. Qala sallallahu alaihi wasallam li Ali ibn Abi Talib, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma Ali dan Abi Talib, la ta da qabran mushrifan, kakka saki ka bar wani kabarin da ka gan shi ya daga ya tudu. Duk kabarin da aka ɗaukaka shi daga ƙasa, ya ne mutafiyan yana nufin wanda aka ɗaukaka shi daga ƙasa. Illa sawaita, sai ka daidaita shi, yani azaltar tifa'a, sai ka kusan da ɗaukakawar da aka yi shi, wa sawaita bil ardi, ka daidaita shi da ƙasa. Lianna ishrafahu, domin ɗagawar shi, wa tifa'ahu, da yin saman shi, yukhrij juhala bi qasdihi, zai iya rudar da jahilai da inda za su dinga zuwa wannan wurin zuwa na musamman. Lianna shirka, domin ita shirka, asra'u ila qulubil juhal, ta fi sauri zuwa ga yin nasu zuwa ga zukatan jahilai, min as-saili, fiye da ainihin wato irin flood kenan ko, ila munhadirihi, zuwa ga inda yake gangarowa. Idan aka ce ga gaggawa shine flood ko ruwa yake ci, kaga yana da gaggawan cinye gidaje da sauran abubuwa makamanta haka. To shirka ta fi shi sauri. Li'anna shayatin al-insi wal jinni, domin shaytanun mutane da aljanu, yusayyiruna lin-nasi hadhihi al-umur, suna ƙawata wa mutane wayannan al'amura, wa yaftununahum biha, kuma suna fitinan mutane da su, suna sa mutane cikin fitina game da haka ne. Fa idan kana al-qabru laysa fihi ma yulaffitu an-nazar, in dai kabari babu wani abu da zai iya jan hankali ko jan kallo cikin shi, wala yu'rafu, ba iya sani hal huwa qabru nabiyyin aw ghairihi, wannan kabarin annabin Allah ne ko kabarin wani bawa ne. Hada ab'adu an fitna, wannan ya fi nisan ta mutum daga fitina. Amma idan kana da idan aka yi nufi ko qasda ya nufa kabarin, wa aqama, ya girmama, wa ja'ala alayhi ko ju'ila alayhi bunyatun wa zakharif. Amma idan qasda, amma idan aka nufi kabarin, wa uzima, aka girmama kabarin, wa ju'ila alayhi bunya, aka sanya mai gini, wa zakharif, da kayayyakin kwalliya, ko bi alayhi anwar, aka sanya mai kuma fitilu, hada yasrifu al-anzara ilayhi, wannan duk wanda ya zo wucewa zai jawo hankalin shi da ganin shi zuwa gare shi. Wa yaqulu juhalu, a nan ne jahilai ce to ma amila fihi hadha shay illa li anna lahu sirran, ba a taɓa yin aikata abin da aka aikata ba game da wannan kawai irin yadda aka mishi, zai cewa akwai wannan Akwai wani sirri na musamman, akwai sirrin da yasa kaga an yi haka. To fa yaqsiduna bil ibada, sai su nufi wurin domin yin ibada. Wannan shine abin da ake jin tsoro. Mala yake ce mana to fal wajib, abin da yake wajibi, an yuttaba fil quburi hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam, abu shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da kaburbura, alladhi laysa fihi quburun aw bina'u abniya, wanda babu ƙetare iyaka game da su ko gina gine-gine ciki, aw iqaru suruj, ko wato me yake da suna a ƙyasta wuta, aw kitabat, ko kuma yin rubutu a wani allo, aw tajsis, ko yin plaster, aw ghayri zalika, ko makamancin haka, kama kanatin kuburu fi adin nabi sallallahu alaihi wasallam, a wasu a yadda kabari yake a zamanin annabi sai da amincin Allah subhanahu a gare shi, babu duk wayannan abubuwan. Allah ya kare mu. Sai mas'ala ta 83 shine ittikhadul quburi a'yana, wato a mayar da kabari ya zama cewa kamar idi. Mun gane ko? Kabari ya zama cewa kamar a mayar da shi wurin ziyara, irin kamar a mayar da shi wurin wato nau'i na kamar ana biki. Shine wannan uqufuhum inda al-qabr, wato tsayuwar su wurin kabari kamar a matsayin nau'in kamar ibada kenan. Al-a'yad jam'u eid, wato an ce al-a'yad ana nufin jam'in idi, ma'ana abun murna. Wa huwa ma yatakarraru, shine abun da ke maimaituwa, wa ya kuma ke dawowa. Wa huwa yanqasimu ila qismayn, ya rabu zuwa gida biyu. Idun zamanin, akwai idi na zamani ka idi Ramadan, kamar idin lokacin Ramadan, wa idin adha, da kuma idi na wato lokacin sallar layya. Alqismu sani, sai kashi na biyu, idun makani, akwai idi na wuri. Wa huwa al-makanu alladhi yajtami'u fihi ala madar sunna, shine wurin da ake haɗuwa akan wato zagayen abin da ya shafi sunna, aw ala madar sana, akan wato kamar wuraren da ake haɗuwa a shekara, aw ala madar usbu, ko kuma wanda ake haɗuwa akan wato mako, aw ala madar shahr, ko akan abin da ya shafi wata. Yajtami'u fihi lil ibada, za a hada a wannan wurin ba dan komai komai za a yi ba sai domin a yi ibada. Wannan sallallahu alaihi wasallam ya kuma manzon Allah na cewa la taj'alu qabri 'idan, kada ku mai da kabari na ya zama muku idi. Ya yi makarin ci ma ya haula, kada ku mai da shi wurin da za a dinga taruwa ana dandazo kusa da shi. Wa wuqufu hawlahu, da kuma tsayawa wurin, wa taraddudu alaihi, da yawan shiga. Wa sallu alayya haythu kuntum, duk inda kuke kuma salati. Fa inna salatakum tablughuni, salatin ku zai iya iske ni. Laysa li salati ala rasuli inda qabrihi khasiyya, wato yin salati a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum Allah ya azurta shi ya je, babu wani abun da aka keɓance na cewa yi. Bal salli alaihi fi ayi makani, kai manzon Allah salati a duk inda kake, fil mashriqi in kana gabacin duniya, aw fil maghrib in kana yammacin duniya, fi ayi makani, a kowane wuri ne. Salli ala rasulika, salati ga Annabi tsira da mutum Allah sabita gare shi. Wa yablughu dhalika, kuma wannan zai kai shi. A yanzu inda zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzon Allah wannan al'amarin zai iske shi. Da muna gani, muna gani. To wa takraru ziyaratihi, yawan nanata ziyarar kabarin shi, wal julusi inda wuri, zama wurin, min ittikhadihi idan, yana daga cikin kaman an mayar da abin idi, ma'ana ranar wato bukukuwa. Wa huwa yaqulu ila shirki, kuma inda za a kai wato abin zai kai ga shirka. To fa ahlul jahiliya, wayanda suke kan wato jahiliya, su ne Yahudu da Nasara da arna, yattakhiduna qubur as-salihin ayada, suna mayar da kaburburan salihan bayi a matsayin wato kamar idi. Yashayuna aula, suna haɗuwa gefen wurin, wa yaqufuna inda, suna kuma ainihin wato tsayuwa a wurin, kama huwa al'an hasilun inda qabrin Badawi wa gairi, kamar wannan shi ne abin da ke tabbata a wurin wato kabarin waliyin da suke ce ma Ahmadu Badawi da wani shi, bi annahu yati zuwa min kulli makani, masu ziyara suna zuwa wurin shi daga kowane wuri a duniya. Wa yajlisuna, su zauna inda yake, wa yansibuna al-khiyama, amma su dinga ainihin wato daura tanti.
Wa yadhbahuna dhaba'ih, kuma a yanka dabbobi, wa yuqimuna al-ayyam, kuma su ci gaba da zama a wannan wurin na tsawon kwanaki, inda kabarin badawi, a wurin kabarin wannan da ake ce ma al-badawi, aw ghairihi, ko wani shi. Wa hada min dinin jahiliya, wannan ba addinin musulunci ba ne, ba addinin jahiliya ne. Wa idza kana qabru rasul sallallahu alaihi wasallam manhiyan an al-ijtima'i hawlahu, in dai kabarin manzon Allah an hana a hada a wurin, wa taraddud alaihi, da kuma a je a dawo wurin an hana, fa kaifa bi qabri ghairihi, to ya ka kabarin wani shi ya cancanta? Yana hada wasu min masali shirki, domin wannan wani tsani daga cikin tsanuka na shirka, zai kai ga abin shirka. Walamma sala rajulun annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wani mutum ya tambaya annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ga abin da mutumin ya ce, annahu nazara, shi yayi alwashi, yayi bakace, an yana ara iblan, cewa zai soke raƙumi bi Buwana, a wani wuri da ake cewa Buwana. Mana ya ce ismu mawdu'in, sunan wuri ne. Wa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam: hal kana fiha wathanun min awthan jahiliyyati yu'bad? Shin a cikin wannan saniyan akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake bauta ma? Qalu la, suka ce a'a. Qala hal kana fiha eidun min a'yadi? Shin akwai lokacin bukukuwa daga cikin lokutan bukukuwan su, ayi shi ma waduwan su, yashmuna fi, da suke haɗuwa cikin shi? Qalu la, suka ce a. Qala awfi bi nadrika, abun nan da kai na alwashi na baka ce ka je ka cika. Wa innahu la wafa li nadrin fi ma'asiyatillah, domin yadda al'amari yake, ba a cika alƙawarin da yake sabo ne ga Allah, ma'ana ba a cika alwashin da yake sabo ne ga Allah. Wala fi ma la yamliku ibnu adam, ba a cika alwashin da mutum yayi inda bai mallaka ba, ba za a cika ba. To a shayi shaida nan ko cewa shi madaukakin sarki, an kana fiha idun min ayati, cewa shi mutum da mutum Allah sun ta gare shi, shin akwai wani idi daga cikin idojinsu? Ai idu makani, idun makani, ma'ana idi na wuri. Fadalla ala annahu la yajuzu ittikhadhu makanin mukhassas lil ibada. Wannan magana da malam yayi sai ta yi nuni cewa bai kamata a riƙe wani wuri keɓantacce ba domin ibada, illa ma khassasahu Allah wa rasuluhu, sai abin da Allah ya keɓance ce idan za a yi ibada a je irin wa'annan wuraren. Kamar mene? Kalmar masajid, kamar masallatai, wa mashayir hajji, da abubuwa na taken musulunci da suka shafi aikin hajji, za a je Muzdalifa, za a je Arafat, za a je ina ne, duk irin wannan ne. Wal umra, da kuma umra. Wa ma adaha, amma abin da ba su, fal ardu kulluha sawa sawa, ƙasa dukkan su baki ɗaya ne, babu wani wurin da yafi wani. Wa kama qala sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda manzon Allah ya ce, ju'ilat liyal ardu, an sanya mun nan doron ƙasa, masjidan, wato a matsayin masallaci, wa tahuran, da kuma a matsayin wato abu mai tsarki, mai tsarkakewa. Mun fahimta ko? Bayan nan sai ita ma wannan matsala ta ƙare. Sai matsala ta 84, ita ce taqarrubuhum ila Allah, yanayin da jahiliya ke yi suna neman kusanta zuwa ga Allah, bizabhi, da su je su yanka, inda al-qubur, a wurin kaburbura. Kai shi dan wannan suna sharri iri iri, wani abu da ake nema na duniya a sama an rufe kan duniya, ko kuma wani abu da ake nema a rufe dan kada ya bayyana, asiri ya rufe, ko dukiya ta al'umma da aka wawura ana son abin ya tafi a banza ya cike daga shi sai ya'yan shi. Saboda haka irin abubuwan da suke so a yi sai an haɗa da bokaye, wakilan aljanu, wakilan shedanu. To su bokayen shedanu su suke nuna musu cewa ga abin da suke so da yi. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, dama shedanu sukan zo da irin wayannan zantuka su ainihin karanta zuwa ga masoyansu, wayanda in sun ci gaba a haka ba su tuba ba, ba su da rabo a lahira. Allah ya kare mu. Saboda haka daga cikin abubuwan da zaka je wani zubin za a yi, sai a ce to sai an kawo kayan sanyi, sai an kawo abubuwa, sai an yi yanke-yanke, kuma yankan za a yi a tushen itacen tsamiya ko itacen kuka, ko za a yi yankan a bakin kabari, ko za a je makabarta, ko bakin sabo kushewa ko tsoho kushewa, abubuwan da ya iri iri ga sunan. Shi sa al'amarin yana da ban tsoro na irin abubuwan da ake yi a halin yanzu. Allah madaukakin sarki ya kare. Kenan yin yanka a wurin kaburbura, wai domin mene?
A tunaninsu wannan zai kusantar da su zuwa ga Allah ta in suka yi wannan yankan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ga abin da ya ce: Fasalli li rabbika wanhar. Idan zaka yi sallah, kai sallah saboda Allah. Idan zaka yi yanka, kada kai yanka saboda shedan ya ce ayi, kai yanka saboda Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Kul, ka ce musu ya Rasulullah, innani hadani rabbi, ni ɗin nan dai Ubangiji na ya shirye da ni, ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarkin da yake miƙaƙƙe, babu karkata a tattare da shi, dinan qayyiman, addinin da yake miƙaƙƙe, millata Ibrahim, shine tsarin abin da Annabi Ibrahim ya zaba na addini, na bauɗe ba duk wani addini, na tabbata kan addinin Allah shi kadai. Wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance cikin masu yin shirka ba. Kul, ka ce musu ya Rasulullah, inna salati, lalle abin da nake na ibada ɓangaren sallah, wa nusuki, da kuma abin da nake na ibada ta zubar da jini ko ibada ta ta aikin haji, wa ma hayaya, da rayuwa ta baki ɗayanta, wa mati, da mutuwa ta, lillahi rabbil alamin, duk sun tabbata ne ga Allah wanda yake ubangijin dukkan halittu. To fa zabu ibadatu lillah, kabila kada ka yadda ayi wasa da kwakwalwanka a ce ai ba cewa aka yi kai gunki sujada ba ko rukuni, cewa aka yi kawai dabba ce za ka yanka kawai, iyaka ke ka amma iya yanka ta da cewa bismillahi Allahu akbar, amma a makabarta ake so da yi. To mu sani cewa fa dhabhu ibadatu lillah, yin yanka ibada ce, domin shari'a ce ta ce a yanka kuma a yi irin yadda Allah ya ce da a yi. To wa dhabhu inda al-qubur, yin yanka a wurin kaburbura, idan kana ta'ziman laha, idan an yi wannan yanka ne dan girmama kabarin, fa hada shirkun akbar, wannan shirka ne mai girma. Wannan ko shine abin da shedanu suke cewa. Wa in kana ta'ziman lillahi, inda in ko shi ya je makabarta ne ya yanka dabba, kaza ko sama da ita, amma yayi ne dan girmama Allah, walakin fa'alahu inda al-qabr, sai dai kuma ya aikata abin wurin kabari, yanzu ne yana zaton cewa annahu mashru'un, an shar'anta haka, fa hada bid'atun, wannan an zo da bid'a, wa wasilatu ila shirki, kuma wannan bid'a za ta zama mutum tsani zuwa ga ya zama mai yin shirka. Fala yajuzu zabu inda al-qubur, baya halatta ya kawo kaburbura, hatta walau kana dhabihu la ya'taqidu fil qubur, hakoda shi mai yankan babu abin da ya kudirce na wato soki burutsun da ake yi a wurin kaburbura. Wa inna ma yad'u lillahi, shi na yankan shi saboda Allah, sai dai aka buge da zuwa makabarta. Li'annahu idza ataja an-nasu dhaba ila al-qubur, domin idan mutane suka saba yin yanka a wurin kaburbura, ala hada ila ibadati, za a rabu da ibada Allah, za a komo zuwa ga bauta makaburbura, min dunillahi, kuma bayan Allah azza wa jalla wanda ya kuwa ya girmama. Wa kadhalika dhabhu lil jinni, haka nan yanka domin aljannu, littiqa'i sharri, dalilin da zai sa a yanka saboda ana jin tsoron sharrin su, aure da ilaji, ko kuma dan a warke da kamun da suka bawa. Fa hada shirkun billahi, duk wanda ya yi wannan yayi shirka. Gara ainihin wato a hakura da ciwon, a hakura da ciwon, a miƙa al'amari zuwa ga Allah. Ba dai ciwon aljani ba ne ba, to Allah zai yayi shi. A hakura, a yi tawakkali, a miƙa al'amarin zuwa ga Allah, Allah zai kora aljanu. Amma dhabhu lil akli, amma yanka dabba domin a ci, aw dhabhu li ikrami dhayfin, ko yanka dabba domin wato a girma bako, wa yadhkuru alaihi isma Allah, sannan idan ya zo yin yanka zai ambaci sunan Allah a wurin yanka. Malam ya ce dabbar da kake yanka ta dan ka ci abinci, kuma in ka zo zaka yi yankan zaka ambaci sunan Allah, ba hada la ba sa bihi, wannan babu laifi dan kai haka, ko da kullum kake yankawa. Li'annahu min al'adati la min al'ibadat, domin hakan yana daga cikin al'ada ne, ba yana daga cikin ibada ba, cin abincin a irin wannan yanayi. Wa amma dhabhul udhiya, amma yanka layya, wa dhabhul aqiqa, da yanka dabbar suna, wa dhabhu alladhi yuqsadu bihi al-ibada, da kuma yankan da za a yi da nufin cewa an yi ibada, hada ibadatu lillahi azza wa jalla, wannan duk ibada ne ga Allah wanda ya waye ne, kuma saboda shi kadai aka nufa da yi. Wala yudhabu li makhluqin, ba a yin yanka saboda wani taliki, ta'ziman lahu, da girma gare shi, ta'zimu ibadatin, girmamawa ne na wato ibada. Wala yudhabu inda qabri makhluqin, ba a zuwa makabarta ko kabari a yanka a wurin kabarin wani matacce.
Lianna hada yaqulu ila ibadati, domin wannan zai iya kaiwa ya koma da shi zuwa ga bautawa wannan mutumin wanda yayi wa haka din. Shi yasa al'amarin fa yanda yake kenan, Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sai mas'ala ta 85 da kuma mas'ala ta 86, duka guda biyu. Menene suke yi? Ihtifazuhum bi athari mu'azzabin, suna nan riƙe da gurabu na wato waɗanda suke abin girmamawa bayan Allah na gari wanda ake girmama, suna nan da gurabu nasu. Mun yi karatu kusan irin wannan. Mala yake cewa at-tabarruku bi athari mu'azzabin, wato yin neman tabarraki da wato gurabu na waɗanda ake girmama su. Kadarin naduwa, kamar wannan gida da ake ce madarin naduwa wanda ake shiga, duk wanda ya musulunta a nan cikin gidan ake shiga, ake yin taro da abubuwa domin karantarwa. Waftikharu man kana tata yadihi bidhalik, da kuma alfarun wanda wannan abu yake ƙarƙashin hannun shi din da haka. Kama kila li Hakim bin Hizam, kamar yadda ake ce wannan mutum, ba'atha Ikrima, ba'atha makramata Quraish, bita makaramata Quraish, ka sayar da wato ainihin darajar Qurayshawa. To kada sai ce wallahi za bace makarimu illa taqwa, duk wasu abubuwa na kima su kima daraja sun tafi, babu abu da ya rage sai dai wato taqwa tsoron Allah. To wannan shi ne wato bayanin da shi al'allama yayi, wato ga kuma abin da shi a Sheikh Fauzan zai yi na shari'a. Yace ta'zimu atharin mu'azzamin, girmama gurabun wa'inda suke abin girmama min ulama, daga cikin malamai, aw min muluk, ko daga cikin sarakuna, aw min ru'asa, ko daga cikin shugabanni, bi an tuhya hadhihi al-athar, da arayar da wayannan gurabu, wa turammam, kuma a musu ainihin renovation, wa tusamu, a kuma tsaye su. Ba haka al'amur, wannan aiki wasilatu min masail shirki, wani tsari daga cikin abin da zai iya kai mutum ga shirka. Wa hada min dinin jahiliya, kuma wannan ba ya cikin addinin musulunci, addinin jahiliya. Li'annahu ya'ti jilun, domin wasu rashin za su fi ma ba'du, bayan haka, wa yaquluna, su ce, aw yaqulu lahum shaytan, ko shaytan ya ce musu, inna aba'akum ihtafazu bi hadhihi al-athar, iyayenku, ubanninku sun tsare, sun kiyaye wayannan gurabu, mana wayannan gurabu da wayannan alamu sun kiyaye haka, abin da za su yi kenan. Mun gane ai ko ba su kiyaye wayannan gurabu ba, illa li anna fiha baraka, sai dan akwai albarka a wayannan guraban, wa fiha khairun, akwai kuma alheri. Fa ya kuduna min dunillahi, su wayannan da ilimi ya bace musu sai su bauta wa wayannan abubuwan su bar Allah. Li'anna al-jil al-awwal, domin generation da farko, hayya lahum al-asbab, ya yi musu tanajin dalilai, kama fa'ala shaytan, gaban shaytan shi da kanshi yanda yayi ma qaumi Nuhin, tare da mutanen annabi Nuh, lamma amara bi taswir salihin, yadda ya ce abin da ya kamata ku yi, ku zo ku yi mutum mutumi na mutanen kirki nan da kwarasa, ya ji ne an tuba an fihim nasha al ibada, dan ya zama to cewa kasalar da ake samu daga musulmi na ibada sai ya zama to sun same ta dan jarabawa a gare su. Al ibada kan ibada. Fahim assasu hadha shay'a bi niyyatin salihah, su sun tabbatar da wannan abun da niyya ta gari, da niyya ta ƙwarai. Walakin sai dai ja'a jilun juhalun fa ya'budu wa fa'budu, sai aka samu wasu generation wanda suka jahilci tauhidi, suka jahilci kadaita Allah, sai aka wayi gari suna bauta wa waɗannan bayan Allah da aka yi mutum mutuminsu. To dama inda shi dan yake so a kai ke. Wa hadha min fi'l jahiliya, wannan ya ma yana daga cikin aikin jahiliya, yin aiki da ka ko kuma yin aiki da son zuciya. An ga gaskiya a ki gaskiyan, daga kin gaskiya kuma sai bata. Ayar Qur'ani wata ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, babu abun da ke bayan gaskiya sai dai bata. To humul ladina yu'azzimuna athara al-ulama, su ne masu girmama gurabu na ainihin wato manya, wa yu'afifuna alaiha, suna kuma tsare wayannan wuraren, wa yasununa, suna kiyaye su, thumma tu'badu min dunillah, sannan a bauta musu kuma bayan Allah, ala walau ala al-madal ba'id, ko daga zango ne mai nisa.
To fala yaqul qa'il, kada mai cewa ya saki da ya faɗa, annasu al'ana ala dinin sahih wa ala tauhid, mutane a yau suna kan addini ingantacce, suna kuma kan ainihin tauhidi kadai ta Allah. Malam ya ce idan sun ce haka, mu kuma naqulu, mu za mu ce la yaqtasiru nazaru ala al-waqt al-hadir, kada ainihin wato bincike ya takaita akan wannan lokacin da ake ciki. Wa inna ma yajibu an-nazar lil mustaqbal, ya wajaba a bincike dan saboda gaba. Wala yajuzu al-inayatu bi hadhihi al-athar, baya halatta a kula, a ba da kulawa ga wayannan gurabu. Wa ma halakat al-umam, babu al'ummomin da suka gabata misalan kamar illa bi misli hada, sai da misalin irin wayannan aiki. Wa huwa annahu mu'azzamu athar kubara'in, dalili su sun girmama gurabu wato na manyan su, hatta sarat awsanan fil mustaqbal, hawa idan abin da suka girma aka waye gari ya zame wato kuma ka a gaba. To fal wajibu ala al muslimin, abin da yake wajibi ga musulmi shine an-niyyatu li hadha al-umma, li hadha al-amr, wato ainiya ga wannan al'amari da muka cicciba na addini, kyakkyawan niyya. Wa zakara shaykhu shahidan li dhalik, malam nan ya ambaci shaida akan haka, shine ya kawo Darun Nadwa fi Makka, wannan gida da ake cewa Darun Nadwa, inda manzo Allah ke taruwa da sahabbai suna yin alheri. Wayya makanu ya shafi fi akabir Quraish, wannan shine wurin wanda dattawa na Quraish suke haɗuwa lidda shawari fil umuri muhimma, dan su shawara ya za su kullo ma al'amura masu muhimmanci. To falamma ja al-islam, a lokacin da musulunci ya zo, wa zalatul jahiliya, jahiliya kuma ta kare, babu wata sauran jahiliya yanzu. Domin zuwan musulunci sai aka kawar da jahiliya. Ya jahiliya shine practicing addinin Yahudanci akan tsari na duniya da kuma addini na Kiristanci, an kawar da su, sai dai abin da ya shafi musulunci da kuma masu kwaikwayon wato su jahiliya. To kenan baƙe mabna Darin Nadwa ala halihi, anan sai ya zamanto cewa lokacin da musulunci ya zo, wato jahiliya ta gushe, to wannan gida da ake ce mai gidan Nadwa, gidan ganawa, sai tabbata akan halin da yake ila waqti Muawiya, abin ya ci gaba har lokacin Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kara mishi da bayan wucewar shekara 40 kenan ma. Yace litamalluki, domin a mallaki a wurin tufa, domin a yi amfani da bisuguna da wuraren zaman wata wili da canza su ana yatiya daga yanayinsu. Fashara hadhihi dar, sai wannan gida min Hakim bin Hizam radiyallahu anhu, daga wannan mutum. To falama, mun gane ai ko? Falaman nasa hakiman ala dhalik, sai zaman to cewa ya zargi mutane ko ya ɓaci mutane, hakiman yana mai hikima ala dhalika kan halu suka ce lima bi'ta hadal athar min athari aslafina, me yasa ka sayar da wannan gurabu daga cikin gurabun waɗanda suka gabace mu na iyaye? Hakiman ala zalika, yana mai hukunta ka kado, sai suka ce lima bi'ta hadal athar min aslafina, me yasa ka sayar da wannan abu da daga cikin magabatan mu? Wa bita makaramata Quraish, kuma ka sai da abin da shine darajar Qurayshawa. Qala radiyallahu anhu, sai ce Allah da shi zahabatul makarim ila taqwa, da abubuwa na abin da ya shafi wasu kima da daraja na addini sun tafi, babu sauran abin da ya rage sai dai tsoron Allah. Wa hadha ma'khudun min qawlihi ta'ala, wannan yayi daidai da cewa shi madaukakin sarki, inna akramakum indallahi atqakum, wa'anda suka fi ku daraja baki ɗayan ku a wurin Allah su ne wa'anda suka fi ku wato jin tsoron Allah. Wanda suka fi ku jin tsoron Allah, to su suka fi ku daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mana yake cewa aljawabu sadidul muwafiq li kalamillahi azza wa jalla, wato amsa wacce take kan daidai, wacce kuma ta dace da faɗin Allah wanda ya kuwa ya girmama. Mana yake cewa wa hada, wannan min nuril basira, yana daga cikin haske ta basira, wa nuril iman, da kuma nun haske na abin da ya shafi imani. To fadalla hakan sai ya nuni ala annahu la yajuzu al-ihtifaz bil athar al-qadima, baya halatta da mutum ya ta adana wato gurabu, ko mutum ya zama cewa ya yadda ya keɓanta ko ya keɓanta da wasu ainihin wato gurabu waɗanda suke na da tsofaffi. Da ana hada ya ƙoƙo ila shirki, domin wannan zai iya zagayawa ya komo ya tabbata kan shirka. Walau fi ma ba ta kuma da daga baya ne. Wa dinu, shi ko addini, ja'a ya zo ne ya sudu turuq, domin ya toshe hanyoyi, Al-mufdiya ila shirki, wanda za ta iya kaiwa ga shirka. Ya zo don ya tafi dukkan wayannan hanyoyi kamar yadda muka karanta aka gani. Muna fahimta ko? Wannan ma alhamdulillah wannan babin shi ma ya kare. Saboda mun dan ɗauka da yawa, za mu dakata a nan. Idan madaukakin sarki ya kai mu, za mu shiga wato kenan a mas'aloli kamar haka. Mas'aloli akwai ta bakwai da ta takwas da ta tara, ga magana ta 10 ga 11. Shi ne mana yake cewa min hisalin jahiliya, yana daga cikin abin da yake banci jahiliya albaqiya, wanda ya rage fi ba'd hadhihi al-umma, ko wanda ke wanzuwa ga wani ɓangare da wannan al'umma, su ne al-masailu sabi'a, mas'aloli na bakwai, wa thamina da na takwas, wa tasi'a da na tara, wa samanu da kuma na wannan wato adadi kenan 87 da 8 da 9, abin da ke yi. In gane ko? To wannan shine abin da yake nufi. Sannan wa tiskun da kuma har mas'ala ta wato 90. To abin da za mu zo mu gani kenan a nan gaba, wanda za mu karanta idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe. Na bismillah, kira